Akwai ɗabi'ar wulakantawa ko cin mutunci cewa addinin musulunci ya haramta musulmi ya yi wa musulmi. Hatta abin da ya shafi harara ko ba da tsoro, firgitarwa da abin da ya kama da shi, duka a musulunci haramun ne a yi wa musulmi. Idan kuwa waɗannan su sun haramta musulmi ya yi wa musulmi, to ai mun babu aula mu ce haramun ne musulmi ya kashe musulmi. Wannan ne zai tabbatar maka da cewa duk wanda yake kashe musulmai kuma ya ce yana ikirarin musulunci, ƙarya yake. Kamar yadda kuma wanda ya fi shi lalacewa, wanda zai ce kashewan shi ma ibada ne. Idan yana kashe musulmi yana jihadi ne, wannan ba a jihadi akan musulmi, ana jihadi akan arna. Ba zai yiwu a ce mutum kuna tare da shi, kuna ayyukan ibada, kuna bauta ma Allah tare, kuma ya zamanto ana kashe shi, wannan ƙazamin kuskure ne. Kenan a wannan dole ne ya zamo akwai takin gyara sosai da sosai. Manzo alaihi salatu wassalam yana rayuwa a lokacinsa akwai munafukai. Alƙur'ani a nassin zahirin Alƙur'ani ya faɗi cewa innal munafiqina humul kafirun, munafukai su ne arna. To amma duk da haka idan sun yi laifin munafincin, in an zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam an buƙaci a kashe su, zai ce a'a, zai ce kar a kashe su, a bar su. Wata rana abin da ya ce, shi ba zai so a ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana kashe mutanen da suke tare da shi. Ya mutane ana farauto su, su zo su amince su karɓi addinin musulunci, kuma kai ka ce kana kashe su, kuma cewa kashe sun shi ma jihadi. Wannan kuskure ne. Musulmi ana ƙoƙari a riƙa wayar da kansu ne lokacin da suke aikin da ba na daidai ba, a yi ƙoƙari a nuna musu daidai, shine musulunci yake so. Ba kashewa barkatai, kashe mutane barkatai ba tsarin musulunci. Allah ya sa mun fahimci wannan. Ina faɗin wannan duka ina sanin cewa akwai babu ridda a musulunci. Zai iya yiwuwa musulmi yana musulunci ya aikata wani aiki ko ya faɗi wani magana wadda wannan zai yi sanadiyyar ya zamo kafiri. To amma shirya jihadi na musamman akan musulmi, wannan ba tsarin musulunci ba. Allah ya sa an fahimce ni. Bayanai za su iya tasowa amma ba muhallinsu ba ne yanzu. Ina magana ne akan wasu abubuwan daban. Tayyib, baban da muke ɗorawa a yau, babun annahi an izhari shamata bil muslim. Babi wanda yake bayani kan hanin kar mutum ya yi wa musulmi dariyan keta. Kasan dariyan keta ai ko? Musiba ya sami wani musulmi kai ta dariya, wani ya zame ya faɗi ka yi ta dariya, wani abu mummuna ya faru da shi ka yi ta mishi dariya. Musulunci ba ya so. Idan musulmi ya tsinci kanshi a mummunan abu yanayi, to ana son ka taya shi baƙin ciki ne, ba ka riƙa mishi dariyan keta ba. Mutane kuma yanzu gaskiya ya zame musu jiki. Yanzu da zaran wani abu ko ka zame ka faɗi a gaban mutane, balle a dace kana da kiba, idan kana faɗuwa mutane za su yi ta dariya, ko sun ji kunyar idonka sun dai kau da kai, za su yi ta dariya a gefe. Musulunci yana son a taya musulmi baƙin ciki ne in abun baƙin ciki ya same shi. Bai kamata shi yana baƙin ciki kai kana murna da halin da ya faɗa a ciki ba. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce, innamal mu'minuna ikhwatu. Abin sani kawai masu imani ƴan uwan juna. Idan kawai abin da musulunci ya sani shine duk mai imani ɗan uwan mai imani ne, to kenan idan an kawo ɗabi'ar rashin imani ba tsarin musulunci ba ne. Kuwa rashin imani ne ɗan uwa ya shiga bala'i kuma kana ta dariya. Ya kamata in ya shiga bala'i kana cikin baƙin ciki ne tare da shi, kana taya shi neman hanyar da zai samu kuɓuta daga sharri. Tayyib, wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce, innal ladzina yuhibbuna an tashi al-fahishata fil ladzina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Lallai waɗanda suke son mummunan abu Alfahasha ya yaɗu tsakanin masu imani, waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi a nan duniya da kuma lahira. Abin nufi a nan shine, idan musulmi ya faɗa a cikin bala'i, mummunan abu ne. Idan kana farin ciki kana murna, to kana son abun ya same shi kenan. Idan kuwa ka so abun ya same shi, to kana son yaɗa mummunan abu a tsakanin al'ummar musulmi kenan, wanda wannan kuma mugun abu ne. Saboda haka ka saba idan ɗan uwan musulmi ya faɗa cikin bala'i, ko da yanayin ya zamanto yanayin ba da dariya, to amma dai ka yi ƙoƙari ka kama ka kame sosai. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam suna sallah da sahabbai, sai dai hadisin wasu suna da kokonton inganci. Cewa suna cikin sallah sai wani makaho ya zo, akwai rijiya ta gaba, su kuma suna cikin sallah. Sai ya zo ya yi wani yanayi ya faɗi a cikin rijiya. Sai mutane a sallah suka kyalkyace da dariya. Sai manzo alaihi salatu wassalam ya ce, duk wanda ya yi dariya alaulan shi ya ɓaci, sallan shi ma ya ɓaci. Ko kuma ruwayar ɗaya ta ce, duk wanda ya yi dariya alaulansa ta ɓaci, eh sallarsa kai, sallarsa ta ɓaci, sai ya sake sallah. A zahirin wannan cewa sallarsa ta ɓaci, manzo alaihi salatu wassalam ya hukunta akan duk mutumin da ya yi dariya yana cikin sallah, babu shakka sallarsa ta ɓaci. To amma a gefe ɗaya kuma akwai mummunan ɗabi'a. Bai kamata a ce mutum makaho ya faɗi a rami kuma a yi ta dariya, wannan kuskure ne. Da son ran shi da yana gani ba zai je ya faɗi a rami ba. A nan kamata ya a tausaya ma halin da ya tsinci kanshi a ciki, tunda ba da son ran shi ba ne. A irin wannan halin sau da yawa mutum idan zai yi wani abu irin wannan zaka samu gaskiya ba da son ran shi ba ne. Wanda ɗan kuskure ne ya ɗan taka ɓawon ayaba ko ya taka lemu da aka sha aka jefa, ba ya sai ya zame wayo ya wa kwaf. A nan kar sai ba za a tuntsire da dariya ba, abin da ya kamata shi ne a tashi addu'a. A roƙi Allah ya gaskiyar magana mun saba da dariya kuma bai dace. Allah tubule Allah Allah. Tayyib. Mahalata za ka yi dariyan to ka ɓoye yanda ba za a ya fito. Allah ya sa an fahimce. Wa an Wa'ila bin al-Asqa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la tuzhiru shamata li akhika fayarhamuhu Allah wa yubtalika wa yubtaliyaka. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. أضعفه الألباني في ضعيف الجامع. وفي الباب حديث أبي هريرة السابقة في باب التجسس. كل المسلم على المسلم حرام. الحديث. An karɓo daga Wa'ila bin al-Asqa, yardan Allah su tabbata a gare shi, ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kada ka bayyanar da dariyan keta ga ɗan uwanka. Hakan zai iya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa rahama ya ji kansa, ya ba shi lada mai yawa bayan an mishi rahama, an kuma raba shi da wannan bala'in, kai kuma Allah ya jarrabe ka da bala'i. Yes. To da yawa wani mutum ya shiga yanayi mummuna, ka yi ta mishi dariya, ba mamaki Allah zai ba shi lada mai yawa. Kuma Allah ta'ala zai tsamar da shi daga bala'in da ya faɗa a ciki. Kuma kai Allah ya jarrabe ka ya sa ka irin bala'i. To lokacin sai ka yi dariya a fili. Idan mun gane wannan, ka daddage kar dariyan keta ya saba maka. Ban ce ba zai yiwu a yi dariyan kwata-kwata ba, amma da farko dai ka yi ƙoƙari ka riƙa hana kanka dariyan. In ya zamo la mahalata sai ka yi, to kar ka yi a bayyane, yanda shi mutumin ba zai san kana dariya ba. Na ƙara da cewa in ka gama ka yi istighfari ka roƙi Allah gafara. Bai dace a kai ba. Tayyib. Wannan hadisin Tirmidhi ya rawaito shi, ya ce hadisi ne mai kyau, amma Albani ya raunata hadisin.
Cikin ad-da'ifa. A cikin wannan babin har yanzu akwai Abi Huraira, akwai hadisin Abi Huraira wanda ya gabata a baban da ya gabata, babin at-tajassus. A ciki akwai hadisin da ya ce kullul muslim alal muslim haramun damu wa irduhu. Kowane musulmi akan kowane musulmi haramun ne ya zubar masa da jini, kuma haramun ne ya zubar masa da mutuncinsa. To idan na faɗi kana ta dariya, ai dole kai ma ka san ai baka ga mutunci. Ya kamata na faɗi sai ka tausaya mu, ka mun matsu. Ka san misali a ce gwamna yana tsakanin mutanensa sai ya zame ya faɗi. Kana ganin mutane za su iya yin dariya yana kallon idonsu? Ai dolen ka ko kana son kai dariya sai dai ka san ka gefe, amma ba direct yana kallon ka ƙaryanka. Tunda dai kana son biyan buƙata gobe. Ko ba gaskiya ba? To haka yake so idan wani musiba ya sami musulmi ka taya shi in ya zama dole za ka yi dariya, ka kawar da bakin ka kar ya gani ya san kana masa dariya. Tayyib, za mu shiga sabon babi, babi na 275, baban tare ɗa'an fil ansab الثابتة في ظاهر الشرع. Baban nan zai yi bayani kan haramta suka cikin dangantaka wadda ta zamo tabbatacciya a bayyane a shari'ar musulunci. Ma'anan suka cikin dangantaka, kowane mutum zai zamo ɗan baban shi idan an tabbatar da cewa an ɗaura aure tsakanin baban shi da maman shi, shi ɗan baban shi ne. Idan ka kuskura ka nuna cewa shi ba ɗan baban shi ba ne, ka yi suka cikin dangantakarsa. Haka kuma yana da dama ya yi ƙaranka. A musulunce da wani mutum zai zo ya sami wani ya ce kai shege ne, sai ni shege ce, kai shege ne. An ce kawai abin da ya kamata ya shi ne ya je kotu, in ya ga ba zai iya yafewa ba. Kotu za su kira wanda ya faɗi. Kai ka ce shi shege ne, ce shi shege ne mana, sai me idan na ce shege? Shi shege ne ka ce, eh. Wato ka san lokacin da aka yi zina ba mashi aka haife shi. A ni ban san wannan ba, amma kuma shi shege ne ma. Kamar yaya shi shege? Ka san ma'anar shege? Shege fa shine mara uba. Kai kuma ka ce shi shege ne. Eh to, amma shi shege ne mana. To tun da shi shege ne sai ka je ka kawo shaidun da suka shaida cewa an yi sadar maman shi ne a haife shi. Gaskiya ni ba ni da wani shaida. To amma kana tuhumar shi da cewa an yi sadar maman shi ne aka haife shi. A ni ban faɗi ba, amma kuma da shi shege ne. Alƙali sai ya ce a kwantar da shi a bayan a wajen kotu, a tafke shi. Amma a nan idan mutumin ya nace akan cewa wannan shege ne mara uba, bai iya kawo shaidu ba, a nan za a tafke shi buloli 80, saboda ya yi ma maman shi ƙazafi, ya ce ta yi zina, saboda haka sai a mishi bulala 80. Amma idan ya ce ni ba na tuhumansa da cewa an haife shi a cewa shi ɗin shege ne, amma kuma dai wannan abu ne wanda mun saba mu, to musulunci ba ya son irin wannan ɗabi'an. Alƙali ya mishi nasiha sai ya ce mishi a mishi ta'azir in ya ga dama alƙalin. In ya lura magana da baki ba zai sa ya gyara ba, ya ce a mishi bulala 10 a wajen kotu, a tara mutane, amma saboda ya ji kunya. In an tara mutane sun taru ya ce to wannan ya ce ma wani shege, amma kuma ya yarda cewa baya tuhumansa da cewa shi ne shege ne, amma kuma dai shi a wajen shi zagi ne, kuma zagi a musulunci ba abin kirki ba ne. Saboda haka nan za mu mishi ta'azir, za mu mishi gargaɗi domin gobe kar ya sake. Sai ya ce jallad, ma'anan jallad mai bulala, shimfiɗa shi a kan shanci, tafke shi 10, kowa na kallo. Ni ya mishi bulala 10, ya ce to an sallame ta gobe ka sake. Allah ya sa an fahimce ni. Amma in ya nace wajen nuna cewa ba shi da unguwa, wannan ba wani abin da zai hana a tafke shi 80. قال الله تعالى، الله تعالى ya ce والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا إثما مبينا. Waɗanda suke cutar da masu imani maza da masu imani mata ba tare da wani laifin da suka yi ba, Haƙiƙa sun yi dakon ƙarya da kuma zunubi bayyananna. A nan idan misali a ce za ka yanke magana kawai haka kamar na wani abin da bai yi ba ka ce ya yi, ko kuma a'a ka faɗi wata magana na ɓatanci a kansa, wannan yana da kyau a ce a yi ma mutum ta'aziri. A gefe guda addinin musulunci ya ginu wajen tsare mutuncin mutane ne. Ko kafirai ma musulunci bai ce kawai haka ka dubi wani mutum kafiri ka ce da shi ɗan shege, musulunci bai da wannan. Musulunci yana son a riƙa tsare, ana tsare mutuncin mutane. Daga cikin hikimomin aure mafiya muhimmanci akwai cewa a tsare dangantaka da mutunci. A san wannan ɗan wannan ne, wannan baban shi wane ne, wannan baban shi wane ne. Wannan shine mataki mafi girma na tsare zumunci da mutunci. Idan ba a yi wannan ba, to kenan mutane za su zamo kamar 'ya'yan dabbobi. Idan kuma mun amince mu yi shiru, duk wanda ya ga dama ya zagi wanda ya ga dama a kwana lafiya, to kuwa duniya ba za ta zauna lafiya ba. Kenan a nan dole ne ya zamo a tsarin musulunci akwai hukunci, hukuncin kuma tare da tsare mutuncin mutane. Da wani mutum zai zo ya sami duka masallacin nan muna zaune ya ce duk shegu ne. Idan mutum ɗaya a cikinmu ya je ya yi ƙara, to ba a ce mu ma duka kowa sai ya ce sai an mishi bulala 80. Idan a cikinmu ɗaya ya yi ƙara ya ce wannan ya zo ya gan mu a masallaci mun kai mu 20, ya ce duk shegu ne. A nan abin da ya zama wajibi shine alƙali zai sa a cafke shi 80. Amma fa idan ya tabbatar kamar yadda na yi bayani ɗazu, yawwa. Amma idan mutum ɗaya a cikinmu ya tsaya ya nace dole sai an masa hukunci. Idan an masa hukuncin guda ɗayan nan, mu sauran ya haƙuri mu. Musulunci yana son haƙuri ne, ba komi an maka sai duk abin da zai faru zai faru ba. An Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ithnani fi nas huma bihim kufrun atana fi nasab wan niyaha ala al-mayyit, rawahu Muslim. An karɓo daga Abi Huraira, yardan Allah su tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce abubuwa biyu a cikin mutane, su abubuwan suna sa mutane su zamo kafirai idan sun yi abu, wanda ya yi abin ya yi kafirci. Na farko, suka cikin dangantaka, ka ce ma wani shi ba ɗan baban shi ba ne, ka yi ƙoƙarin danganta shi da cewa shi ɗan shege ne. Na biyu, kururuwan mutuwa, wani na ya mutu, katanganmu ya rushe, abu kazanmu ba zai samu ba, ƙaryanmu ya ƙare, duka wannan shi ne. Shi ma mutumin ai shi ne ya fi kamata ce ƙaryan shi ya ƙare tun da ya mutu. Idan kuwa ba ce ƙaryan shi ya ƙare ba, to kura kuke da rai, me ya ƙara da ƙaryan ku ne? Musulunci baya son wannan. To amma a nan wannan kafircin da annabi ya faɗi sallallahu alaihi wa sallam, Allahu a'lam, shi muke kira kufrun duna kufrun, kafircin da bai kai a ce an bar musulunci ba. Abin da mutum ya aikata, idan wani mutum yana kururuwan mutuwa irin wannan, yana nuna cewa tunda wani ya mutu shikenan shi ya gama yawo, ba shi da komi kuma. Wannan rashin imani da rashin yarda da Allah ne. Ya kuma dace a danganta shi da yin kafircin, domin duk wanda ya yarda da Allah ya san cewa shi ma wanda ya mutu Allah ne ya bashi abin da ya yi a duniya. Kenan a nan in ya mutu ba zai hana Allah ya maka abin da yake so maka na alheri ba. Kuma asali a lokacin da yana da rai yana maka abin da kake fahimtar yana taimaka maka, gaskiyar mai taimaka maka Allah ne ba shi ba. Shi sababi ne kawai, Allah yana amfani da shi ne a riƙa biya maka buƙata, amma ba shi ne yake yin abubuwa ba. Idan wannan ya bayyana gare ka da kyau, to kenan mutuwan shi ba zai hana komi ko ya sa komi ba, abin da Allah yake so shine zai faru. Idan Allah ya so ka rayu a wahala, zai yi yana nan ya iya taimaka maka, kuma Allah ya ƙwace abun ko kuma ya sa ya taimaka maka ka shiga cikin wahala. A nan abin da aka fi so shine a yi imani da Allah shine mai yin komi da komai. Idan wannan ya bayyana sai mu ce, to idan muka ce kufurin duna kufurin ne aka yi, sai mu ce amma fa duk da haka zunubin ya wuce haram. Kenan yanzu idan misali wani yana kururuwan mutuwa ko wani ya soki dangantakan wani, za mu ce abin da ya aikata na haramu a nan Ya fi a ce an sha giya, ya fi a ce an yi zina, ya fi a ce an kashe mutum. Saboda su waɗannan kujeransu kujeran haramun ne. Manzo bai taɓa kai su kujeran kafirci ba. Shi kuma wannan laifin annabi ya kira shi kafirci. A nan tunda annabi ya kira shi kafirci kenan, girman laifin ya fi girman a ce mutum ya aikata haram. Allah ya sa an fahimce ni da kyau. Babinmu na gaba, babi na 276, annahaya anil gish wal qida, hani daga yin algushu da magudi, yaudara. Mun ce algushu yana kama da wannan yaudaran. Shine abin da da yawan 'yan kasuwa ke yi. Mai sayar da gishiri sai ya je ya yayyafa ma gishirin ruwa. Idan gishirin ya ɗan ji rana sai ya kumbura. Ko mai sayar da suga, ko mai sayar da nama sai ya ɗauki naman ya sa a cikin ruwa domin naman ya ƙara girma. Waɗannan duka nau'o'in algushu ne. Wannan haramun ne, zalunci ne. Musulunci baya son algushu. Duk abin da yake a babin algushu, musulunci baya son shi. So ake a yi gaskiya. Tasriya nau'in algushu ne. Abin da muke kira tasriya, mutum yana da tunkiya ko akuya yana son ya sayar, sai an dace akuyar ko tunkiyar ta haihu, yana son ya sayar, sai ya ɗauke ta haka nan. Ai lokacin tana cike da nono sosai, saboda haka za ta yi ƙiba. In ya kai ta wajen mai saye, mai saye zai kalle ta a matsayin babba ce sosai. Idan an je an tatse nonon, za ta rame. Wannan tasriya, manzo alaihi salatu wassalam da yana sai ya ce, kuma wanda ya sayi wanda akuyan da aka yi mata tasriyar, idan ya je ya tatse ya ga ta rame, yana da zaɓi, in yana so ya riƙe haka, ya riƙe haka. Idan baya so haka, ya koma mishi da abin shi. Amma nonon da ya tatsa ba zai kai mishi ba ne ya sha nono, amma shi kuma ya nemi sa'i guda na dabino ya kai mishi, shi kuma ya mayar masa da kuɗi. An fasa cinikin. Alƙida, yaudara. Wannan abun nawa ba mai kyau da yadda ya kai ƙurewar kyau ba, sai na yi ta maka ɗabi'an cinikin kore, na tauna maka cewa in ka bar nan ba mai kyau irin wannan, duk inda za ka zaga a kasuwan garin nan ba mai kyau kamar wannan. Saboda haka ka saya a nan, wannan kuma gashi ya fi sauƙi. Yanzu idan ka je ta ce, yanzu je ka ce ka gani, in ka je za a ce maka 5,000, amma nan gashi na sayar maka 4,000, kuma mai kyau ne wannan, mai kyau. Baka gani ba, ruwa ka gani. Wannan duka mu nau'in yaudara ne, musulunci baya so. Wannan cinikin kore ne. Duk mutumin da ka je har maka ka gane cewa ɓarawo ne. Ko wani ya riƙa ce maka ai saboda kai ne, ha, ba din kai ba, ina ba zan sayar haka ba. Ka san ba ka tuna mu haɗu wuri kaza ba? Eh, to ai shi yasa ina son sayar maka da sauƙi. Kaga ai za mu saba. Daga nan kuma mugu yana son ya zalunce ka ne. Da kila wani daban ne, da ya san ka na gaskiya ne, ko kuma yana son a yi gaskiya da gaskiya ne, ba za a yi haka ba. Saboda haka in ka je saya, duk wani ɗan kasuwan da ka je har kai maka irin wannan zaƙin bakin ka fitar kan shi mugu. Ka je wajen wanda bai san ka ba ɗin ya fi dacewa. Na'am. Qala Allah ta'ala. Allah ta'ala ya ce, wallazina yuzuna al-mu'minina wal-mu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan isman mubina. Waɗanda suke cutar da masu imani maza da masu imani mata ba tare da wani laifi da suka yi ba, hakika sun yi dakon ƙarya da kuma zalunci bayyananna. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: man hamala alaina silaha falaysa minna.
ومن غشنا فليس منا. رواه مسلم. وفي رواية له أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر على صبرة طعام فأدخل يده فيها فنالت أصابعه بللا، فقال: ما هذا يا صاحب الطعام؟ فقال: أصابته السماء يا رسول الله. قال: أفلا جعلته فوق الطعام حتى يراه الناس؟ من غشنا فليس منا. An karɓo daga Abi Hurairah, yardan Allah su tabbata a gare shi, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, wanda duk ya ɗauki makami a kanmu ba shi tare da mu. Duk musulmin da ya ɗauki makami ya nufi ‘yan uwa musulmi yana ƙoƙarin kashe su, manzo ya ce ba shi tare da mu. Kaga yanzu magana ya fito a sarari sosai kenan. Duk musulmin da ya ikirarin musulunci ya ɗauki makami kuma ya nufi musulmi, gaskiya ba shi tare da musulmi. Ƙarya ne, ba musulmin kirki ba ne. Musulmin kirki yana son ya ga musulmi da yawa ne, kuma hankalin shi yana kwanciya in yana ganin ‘yan uwan. Idan har zai ɗauki makami ya nufi musulmi, babu shakka wannan ba musulmin kirki ba ne. Na ce ka buɗe abin ya zamanto bisa babban mafhumi, ka ce ba makami na bindiga ko wuƙa ko takobi kaɗai ba, ko makamin alƙalami. Idan za ka ɗauki bayaro ka rubuta sharri akan musulmi, ba ka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan za ka yi magana a cikin waya ko ka yi amfani da wata dama wadda za ta iya cutar da musulmi, ba ka tare da musulmi, kai ba musulmin kirki ba ne. Musulmin kirki yana kare mutuncin musulmi ‘yan uwan shi ne a kowane irin hali, tare da kauce ma duk abin da zai zamanto zalunci. Tayyib, sannan manzo ya ƙara da cewa man ghashana falaysa minna, wanda ya mana algushu ba shi tare da mu. Na yi mana bayanin algushu. Duk mutumin da zai yi algushu ba musulmin kirki ba ne. Musulmin kirki idan zai sayar da abu, zai bayyana da gaskiyan abu. In kaga za ka iya saya, fa lillahi alhamdu, in ba ka iya saya, Allah ya sa an fahimce ni. Muslim ya rawaito cikin wata ruwaya tasa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya wuce wajen wani mai sayar da kayan abinci. Kaman yadda na yi maka misali da masu gishiri ko masu suga. To shi manzo ya zo ya wuce ana sayar da kayan abinci. Manzo ya kalli abincin bai gamsu ba, sai ya sa hannunsa ciki. Da ya sa hannunsa ciki ya fitar, sai hannun ya jiƙa, ya yi damshi damshi. Sai manzo ya ce wa mai sayarwa, mai sayar da abinci, wannan damshi damshin ba daga ina? Ya ce, ya Rasulallah, ruwan sama ne da ake yi shi da ya zo. Sai manzo alaihi salatu wassalam ya ce, to me yasa baka sa ruwan ta sama ba domin mutane masu saya su gani? Sai mutumin ya yi shiru, sai manzo ya ce, man kashana falaysa, wanda ya mana algushu ba shi tare da. To ka riƙa zuwa kasuwanninmu yanzu dai lamarin sai abin da ka gani. Ko shagon masu sayar da takalma da masu sayar da yadi, wasu sai a sa fitila mai ɗauke hankali. In ka shiga, fitilan zai yaudare ka. Abin da ba haka ba ne kana gani kamar haka ne. Sai ka gama saya, in ka zo gida sai ka kyalkyale banza ka saya, an sa ka a kwana ne. Duk irin wannan nau'in zalunci. Mai nama ya sa nama a cikin ruwa, ruwa ya kumbura nama. Ka ɗauki nama ya gama yanka maka, ka ɗauka ka kawo gida. Mata sun ajiye, an jima an ɗauka an sa a wuta an tafasa, sai ya koma ɗan kaɗan. Kuma mugu ya san haka zai faru, amma ya san ai ba da ka iya ba za ka sake dawowa ba. Mai sayar da suga yayyafa ma suga ko gishiri ruwa ya kumbura shi, kai ka saya kana ganin da yawa ne, daga nan mugu ya san cewa ya zalunce ka ne. Mai sayar da manja sai ya sa a rana ya tsalalo. In ka zo ka ajiye a gida, idan ya ji sanyi sanyi, man ya ɗan daskare, sai kaga ya dawo kaɗan, bai kai ba. Akwai masu yi da ma'aunai. Yanzu misali, akwai roban da ake kaman roban da masu fetur suna auna rabin galon, lita 2 ko, To in ka ɗauki roban da ake auna lita 1 da shi, in ka auna, in wannan an auna maka lita 2, in ka zo ba zai cika maka wannan guda biyu ba. Ka gwada ka gani. Kuma shi mai sayar da mai ya sani, ya sani sarai mugu, amma zai yi shiru. Su azatan mutane idan mutane ba sa damuwa. Allah ya kwato mu ya yafe mana. Na'am. Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala la tanajashu. Daga shi Abu Hurairah har yanzu, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kada ku yi cinikin kore. Cinikin kore shine cinikin da ake surutu da yawa, za a yi ta bayani. Wani saboda sharri, yanzu kamar masu tallan omo nan, za su je su nemi hoton wani riga fari sal ko wani yadi, sai a yi hoton shi sai a sa a ciki. Kuma omon bayan za su nuna maka gashi da dattin nan, gashi yanzu an sa omon nan, kaga yanda ya zamo. Ko masu tallan makilin, masu tallan abun wanke baki, sai a je a ɗauki hoton mai lafiyan haƙori ya yi fari sal, miyagu sai su zo su sa hotonsa. Wai kai kuma wawa ne, kana nan kana jira kai ma haƙorin ka ya zamo kamar na wanda ke hoton nan. In kai ba wawa ba to waye wawa? Allah ya sawaka. Cinikin kore kenan jama'a. Wani lokaci akan haɗa baki, zai iya yiwuwa wani ɗan kasuwa zai iya amfani da wani mutum ko wasu mutane. In ya san cewa ka san mutane sosai, zai sa ka riƙa zuwa kana tsayawa ta bakin hanya. In ka ga mai zuwa an gane cewa zai sayi irin kayan ne, a zo mana, bismillah, akwai mai kyau a can. Ko kuma in ya ga dama in kuna da yawa sai ya zo ya shiga cikin ku ya narke tare da ku, ya nuna kaman kuna tare ne. Shi ma ya zo sayan irin kayan ne. Ku zo zo zo, ga akwai wanda na san shi ko tuma wannan nashi akwai sauƙi. Kila ana sayar da abun bai wuce 2,000 ba, sai a je can a manna muku a 2,500. Ku kuma ba ku san sirrin ba. Kafin ba zai yi bari ku je kun wasu mutane ku san sirrin ba. Shi da kanshi zai yi ta dabara dabara inda zai sa ku a kwana ya cuce ku. Mene? Kada ku sa muku. Karatun baya yi. Good. Malam yana tuna mu. Suga idan an sa masa ruwa, in ya jika mudu 30 zai iya komawa mudu 28. Wannan duka nau'in zalunci ne da mutane ke yi a kasuwa. Kuma su mutanen abin da zai baka mamaki shine zaka ga mutum yana ta yi ko a jikinsa. Sam zai ta yi a tunanin shi ya buga hancinka ne. Shikenan tunda an buga hancinka ba komai, kai wawa ne, da wannan gara ne. Allah ya sa mu gani. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam naha an najash. Daga Ibn Umar yardan Allah tabbata gare shi ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kore. Cinikin kore, cinikin da za a yi ta cika baki, a faɗi ƙarya da gaskiya, duk shirme ne. Yanzu masu tallan maganin nan, in kana ta nan kana jin loudspeaker su, ƙarya ne ba kowa wurin da ka yi kai ba a baka. Kana ba kowa, ƙarya ne kawai. Kai ma a baka, to kai kana ni za ka zata cewa ana ta saya, ana ta saya. Ni ma ina da irin ciwon, bari ne sauri da je na saya. Daga nan ba kowa sai ka je sai a baka. In an baka ka tafi sai sake cewa kai ma a baka. Allah ya samu gane. Tayyib.
Wa anhu qal ذكر رجل لرسول الله صلى الله عليه وسلم أنه يخدع في البيوع، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بايعت فقل لا خلابة. متفق عليه. الخلابة بخاء معجمة مكسورة وباء موحدة وهي الخديعة. An karɓo har yanzu daga Abdullahi bin Umar ya ce wani mutum ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana tare, sai mutumin ya ce yana sayar da kaya amma yana yaudara. Sai manzo ya ce to daga yau idan ka zo sayar ma mutane da kaya, ka tabbatar abin da za ka faɗi gaskiya ne. Ka faɗi ma mutane duk wanda za ka sayar masa, ka ce mishi babu yaudara. Na yi alkawali babu yaudara. Kaga kenan idan ka kuskura ka yi ƙarya, Allah zai kama ka. To tun daga lokacin mutumin in ka zo sayan abu ya ce to gaskiya babu yaudara, sai a yi ciniki, babu yaudara. Na ce ko ma baka faɗi ba, ka ji tsoron Allah ka kiyaye duk abin da za ka yi, ka yi gaskiya. Allah yana ji yana ganin ka, duk abin da za ka yi a ɓoye Allah ya sani, yana sani. Allah yana sanin abin da ke ta cikin ka kamar yadda yake sanin abin da ke ta wajen ka. Saboda haka kar ka zaluntar mutane. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man khubbiba zawjata imra'atin, ko haka ne, man khababa zawjata imra'atin ko imri'un aw mamlukuhu falaysa minna. Khabbaba bi kha'in mu'jama thumma ba'un muwahhada makarraratun ay afsadahu wa khada'ahu. An karɓo daga Abi Huraira, yardan Allah su tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda ya lalata matar wani mutum ko kuma matar bawarsa ba shi tare da mu. Abu Dawud ya rawaito, Albani ya inganta shi. Shine malin ya ce ma'anan khabbaba in an karance shi da kha'un mai ɗigo, sannan ba'un guda ɗaya wanda aka maimaita rubuta ta, ma'ana ya ɓata, ya yi yaudara. Idan ka yi yaudara ka lalata ma wani mata, ko kuma ka yi yaudara ka yi yanda za ka zalunci wani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi tare da kai. Kenan a nan bayin Allah yana da kyau a ce duk harkoki da muke yi, lokacinmu ya ƙare ko? Ko da saura? Da saura? Saura minti 5. To, idan zan yi babin nan a gurguje za mu iya cika, za mu iya gama babin. Babun tarimul gharar, haramta yaudara. Yaudara a nan muna nufin mutum ya faɗi maka saɓanin abin da ke bayyane ya yaudare ka. Abin da yake nufi a zuciyan shi daban, abin da shi kuma yana faɗi maka a bakinsa daban, yaudara babu kyau. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu awfu bil uqud, ya ku waɗanda suka yi imani ku cika alƙawula, duk alƙawalin da ka yi ka tabbatar da cewa ka cika. In bakinka ya ce za mu yi kaza, to ka tabbatar za ku yi kaza. Zan maka kaza, ka tabbata zan maka kazan. Kar ka yarda ka zamo maƙaryaci. Yanzu mutane musamman ma ɓangaren 'yan siyasa sun yi nisa sosai. Da yawansu a wajensu siyasar ita ce ƙarya da yaudara. Ba sa tuna cewa ma'anan siyasa shugabanci ne. Da yawa suna kallon ma'anan siyasa yaudara ne da ƙarya da sa mutane a kwana. Kana da jirgin leda za ka riƙa shigar da mutane.
Duk wanda ya zo kana idan wani abokinka yana wurin kana son ku haɗa kai ku ce lauje, haka suke. Wato in ya ce lauje, kai abokin shi ka gane wannan za a sa shi a kwana ne. Saboda haka sai a maka office dribbling, za a yi ta sa ka a kwana, a yi ta sarrafa ka. Kai kuma tun da kwaɗayi ya riga ya rufe maka ido, au an mayar da kai wawa, ana juyar da hankalinka ba ka iya gane, kuma ka gama yau. Allah ya sa mu gane. Wa aufu bil ahd, in ji Allah, ku cika alƙawala. Innal ahda kana mas'ula, lallai alƙawali ya kasance abun tambaya ne. Daga Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan wa man kana fihi khaslatun minhunna kana fihi khaslatun min an-nifaq hatta yada'aha. Idza haddatha, idza atumina khana, wa idza haddatha kadhaba, wa idza ahada gada, wa idza khasama fajara. Muttafaqun alayh. An karbo daga Abdullahi bin Amr bin al-As, yardan Allah tabbata a gare shi. Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce abubuwa huɗu, duk wanda abubuwa huɗu nan suna tare da shi ya zama munafiki, tataccen munafiki. Wato in kana son ka tataccen munafiki, wanda abubuwa huɗu nan suna tare da shi. Manzo ya ce idan kuma ba dukansu ne ke tare da shi ba, idan wasu ɓangare daga ciki suna tare da shi, to yana da wani ɓangare na munafinci tare da shi har sai ya daina. Na farko, idan an amince masa ya ha'inci, ka yarda da shi, ka amince masa amma ya ha'ince ka. Na biyu, idan ya tashi faɗin magana ya yanke ƙarya, kai kana kallon shi a matsayin mutumin kirki, ka yarda da shi, shi kuma yana nan yana tunanin yana sa ka a kwana ne, yana ta shirya maka ƙarya, wawa. Na uku, idan ya yi alƙawali sai ya saba, sai ya yaudara. Ina ce maka ba komi, gobe mu haɗu insha Allah, muna haɗuwa gobe shikenan, za mu ƙarasa. Daga nan kuma ƙarya yake yi, yana jira goben ka gani, ba sai ka gan shi ba, in ma ka gan shi ba sai ya baka ba. Wannan ba kyau, musulunci ba ya san wannan ɗabi'ar. Na huɗu, idan wani abu ya tada hankalin shi, sai ya yi ta zage-zage, ya ta fajiranci, ya ta miyagun maganganu waɗanda babu kyau. Allah ya kare mu da iyawan shi. Daga Ibn Mas'ud radiyallahu anhu da Ibn Umar da Anas, Allah ya yarda da su, kalu suka ce, qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, likulli ghadir liwa'un yawmal qiyama, yuqal hadhihi ghadaratu fulan. Sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama duk mutumin da yake yaudara a duniya, to a lahira yana da tutan shi na mayaudari. Wato in an je ranar alkiyama, mai yaudara wanda ya kware a yaudara yana sa mutane a kwana, ranar alkiyama na musamman ne za a sa mishi tutan shi, inda yake tsaye ga tuta a saman shi. Da ka gani ga wannan munafiki wanda shi ne a duniya mai yaudarin ne da yake mana yaudara, za ka gan shi a wajen da tutan shi. Ana riƙa cewa wancan tutan yaudaran wani kenan. To fi sabilillahi wannan bai isa bala'i ba, ko wannan ne kawai ai ya isa, ya isa, ya isa rashin mutunci. Bayan Allah mu ji tsoron Allah, mu ƙara ƙoƙari wajen kauce mai yaudara. Yaudara ba abin kirki ba ne. Na kawar da gani. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala likulli ghadirin liwa'un. Dukkan mayaudari a ranar alkiyama yana da tuta. Inda istihi yawmal qiyama, tutan zai fito ta wajen duburansa. Tutan ta wajen duburansa zai dago, kowa yana kallon shi, munafiki mayaudari a duniya.
Mayaudari. Yurfa'u lahu bi qadar qadarihi, za a ɗaga masa tutan gwargwadon yaudaransa. Ala wala gadira a'azam, ku saurara, babu mayaudari wanda ya fi girma gadaran wajen iya yaudara min amirin amatin. Babu wani mayaudari da ya fi girma kamar mutumin da yake da shugabanci kuma yana wa mutane yaudara. Mutane, mutum yana shugabanci ba, akwai abin da zai faɗi muku a gun taro daban, wannan ya shi ya san zai muku ƙarya ne, amma ba damuwa, nan wajen taro ne, saboda haka za a faɗi domin mutane su ji daɗi. In an tashi ba wani magana, ƙarya ne, shi ma ya san ƙarya ne, ba da gaske faɗi ba. Wannan nau'in yaudaran bala'i, Allah ya raba mu da iyawan shi, Allah ya kare mu. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala qala Allah ta'ala thalathun أنا خصمهم يوم القيامة رجل أعطي بي ثم غدر ورجل باع حرا فأكل ثمنه ورجل استأجر أجيرا فاستوفى منه ولم يعطه أجره. رواه البخاري. An karɓo daga Abi Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, Allah ta'ala ya ce mutane uku ni ne abokin husuman su ranar alkiyama. Kaga kuwa ya kaga maganin bala'i. Idan Allah ne abokin husuman ka, ya kaga bala'i, kuma ba ranar alkiyama ba ma a duniya ba. Mutum na farko mutum ne wanda aka bashi saboda Allah, ya ce don Allah ka amince mu, zan gobe zan dawo maka da shi, ko jibi ko sati, ko ka amince mun zan maka kaza daga nan zuwa kaza, daga nan kuma ƙarya yake, yaudara ne. Wannan mutumin a ranar alkiyama Allah ne abokin faɗin shi. Allah ka kare mu da iyawanka. Na biyu, mutumin da ya sayar da ɗa a matsayin bawa ya ci kuɗinsa. Kar ka manta a da ana kasuwancin bayi. Mutum zai sace wani bawa da ni ban tashi na taras ana yi ba, sai dai an ba ni labari cewa a da haka kawai idan ka fito ka tafi ta bayan gari, wani kawai sai ya je da doki ya kama ka, ya manna maka wuƙa, sai ka hau dokin dole ko ya kashe ka. In ka amince ka hau dokin, sai ya gudu da kai ya kai ka wani wuri ba da nisa ba ma ba, kamar daga Lafiya ya kama ka sai ya kai ka kamar Shandam, sai ya shafa maka shuni a fuska, shikenan ka zama bawa, sai ya sayar da kai ya je cikin. Duk mutumin da ke yin wannan azzalimi ne, kuma Allah ne abokin faɗansa a ranar alkiyama. Na uku, mutumin da ya ɗauki wani mutum aiki, mai aiki ya yi masa aikin da yake buƙata, kuma ya hana shi kuɗin shi. Wannan gaskiyan magana ɓangaren masu kwangila suna taka rawa a ciki. Wani ba mai ba da kwangila ba ma, yana aikin gida misali, gidansa ya kira mai aiki, zo ka yi mun filasta. Mai aikin filasta ya gama yana son kuɗin shi, shi kuma sai ya gudu, ya hana shi kuɗin shi. Wani in an yi katari bayan ya gama bashi wahala zai bashi kuɗi. Wani kuma in ba wani ikon Allah ba kwata-kwata kuɗin ya tafi kenan, ba za a biya ba. Wannan azzalimi ne. Yi annabi abin da ya ce shine ka biya mai aiki aikinsa kafin zufansa ya bushe. In ka sa mutum ya yi maka aiki, yi mun filasta, yi mun fenti, yi mun kaza, ka tabbatar da cewa kafin ya kammala kuɗin shi yana aje, yana gamawa kana miƙa masa kuɗinsa. Wannan shine tsari a musulunci. Allah ya sa an fahimce ni. Allah ya sa mu dace, ya karɓa mana ayyukanmu kyawawa kuma ya yafe dukan kurakuranmu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.